أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 13 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1436 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 27 ga watan 8 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na 34 a cikin wannan littafi mai albarka. Haka ne, darasi na 34 ne? Ha? Tayyib. Muna darasi na 34 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Shama'il al-Muhammadiyya na Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Yau za mu tashi a babi na 36, babu ma ja'a fi sifati mizahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Babin da ke magana akan wato dan barkwanci haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana barkwanci. Kalmar mizahu tana nufin wato barkwanci da dan wasa, ka dan zolayi mutum kai masa wasa dan daɗa matso da shi kusa da kai da kuma faranta masa rai. Annabi yana wannan. Su ne hadisan da za mu karanta a cikin wannan babi da yardar Allah. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن شريك عن عاصم الأحول عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: يا ذا الأذنين. قال محمود: قال أبو أسامة: يعني يمازحه. حديث أبو داود يروي توشي ده إمام الترمذي ده إمام أحمد ده إمام البيهقي، كما حديثني ingantacce kamar yadda Tirmidhi ya inganta shi, duk da cewa wasu malamai suna ganin akwai rauni a cikin wato wani ɓangare na isnadinsa, amma dai aƙalli hadisin za a iya kafa hujja da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin wasa wa sahabbansa, yana ɗan yi musu barkwanci. Wata rana ya ga Anas ɗan Malik sai ya ce da shi, ya kai mai waɗannan 'yan kunnuwa, ya kai mai waɗannan 'yan kunnuwa, kamar mutum ya ɗan taɓa kunnen wani, ya ɗan murza kunnensa ya yi masa wasa. Manzon Allah ya yi wa Anas ɗan Malik, ya kai mai wannan 'yan kunnuwa masu kiyayewa, mai wannan 'yan kunnuwa masu ji. To sai amfani da kalmar mai kunne, yana tsokanan Anas yana yi masa wasa. Lokacin da manzon Allah ya gaya wa Anas wannan lokaci ne na imbisat, wato lokacin da yake sakin fuska yana masa wasa, ba wai ya faɗa ne wato a lokacin wato yana cikin koransa a ɓaci ko na makamancin wannan ba, dan Anas ya gane cewa wasa yake masa, yana masa dariya, yana ce da shi ya kai mai 'yan kunnuwa. Wannan yana nuna mana annabi yana wasa da sabansa sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kar ka manta Anas dan Malik hadimin shi ne, sahabinsa ne kuma hadiminsa ne, mai yi masa hidima a gida. Ya zauna tare da manzon Allah ya yi masa hidima shekara 10, amma annabi bai taɓa ce da shi me yasa ka yi ba, me yasa ba ka yi ba. Sannan kuma wannan in yana nuna mana wani abu, ba koyaushe ne dan mutum ya ambaci wani da wata halittarsa ba a ce ya masa wulaƙanci ba. Tunda kun ga wani ɓangare na halittar Anas ɗan Malik ya ambata sallallahu alaihi wasallama. Akwai fa'ida da yawa da malamai suke faɗa.
Shi wannan ɗan barkwanci da wasa ɗin, malamai suka ce akwai wanda zaka ga yana yin barkwancin da wasan har yana wuce ƙa'ida. To suka ce kasratul mizahi tusqitu almahabata wal waqar. Idan yayi yawa barkwancin da wasan, in yayi yawa yana sauke wato kwarjinin mutum a idon mutane, sannan kuma yana raba shi da nutsuwa. Zaka ji ai wani yana yawan wasan banza, sai ka ji ana cewa shi wasan banzansa yayi yawa. Kun gane ko? Amma kaɗan, ba mai yawa ba, wannan yana da kyau, kuma ɗabi'ar manzon Allah ne yana yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai malamai suna daɗa faɗa cewa wasu yanzu a cikin mutane za ga suna yin barkwancin, suna yin wasannin har yakan kai ga ko duka. Akwai wanda za ga ya zo yana ma wasa, wai wasa ne, amma sai da ke ka. Wani kuma watakila ma sai ya gaya maka wata magana da za ta bakanta maka rai, amma kuma wai wasa ne. To duk wannan baya cikin barkwancin da shari'a ta yadda da shi. Ka ɗauki hannunka ka ɗaga ka bugi mutum wai duk sunansa barkwanci, a'a. Ko kuma ka ɗauko wata kalma mara daɗi ka liƙa wa mutum kuma wai sunansa barkwanci, shi ma a'a. Ko ya zama akwai kokawa da doke-doke ko na makamancin wannan dai, kamar yadda wasu zaka ga suna yi. To shi ma wannan qad jawaza hadda shar, ya ƙetare haddi na shari'a, sai a kiyaye. Manya-manyan sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna yin wannan barkwanci kuma suna so. An ruwaito Ali bin Abi Talib mutum ne mai barkwanci. Ali bin Abi Talib mutum ne mai barkwanci. Shi mai barkwanci ba za ka gan shi ransa a ɓaci ba. Wanda yake da wannan barkwanci ba za ka gan shi yana cikin fushi ba, kuma mutane suna son sa saboda yana da sakin fuska. Ba mutum ne ƙuntataccen mutum ba, ba mutum ne wanda yake takurawa kansa ya takurawa rayuwar wani ba. Kuma Annabi duk barkwancin da zai yana faɗan gaskiya ne kuma daidai yake yi. Amma ni da kai watakila a wajen barkwancin sai ga mutum ya faɗi wata magana ba haka ba, kamar wai dan barkwanci ko wasa sai ka gaya mutum magana da za su tsoratar da shi, a kai da wasa nake maka. Wannan ba daidai ba ne. Shari'ar Musulunci ta hana ka yi magana da za ka firgitar da wani. Kamar wanda za ga wani yana yin wasa ne, sai ya ganka kuna zaune sai ya taho da mota da gudu, sai ya zo daidai gurin ku sai ya taka birki, sai ce a ai da wasa nake yi. Wannan bai da kyau. Ko akwai wanda yake da makami, ya ɗauki wuƙa ko wani abu makamancin wannan ko bindiga, wai yana maka wasa. Wannan babu, akwai haɗari ƙwarai, wata ran za ta iya kubucewa. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisi sahihi, kada ɗayan ku yayi wasa da barkwanci da ɗan uwansa da makami. Ya ma hana yawo da makami Annabi, in dai ba ɗan farauta ba. Kamar misalin wuƙa, hadisi ya zo cikin Al'adabul Mufrad, manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya fitar da wuƙa yana yawo da ita ana gani, saboda wataƙila shaiɗan zai iya rinjayarsa ya je ya wata ta'addanci, ko kuma wani yana neman ya yi wani ta'addanci sai karɓe ta ya halaka wani. So duk wannan yana da kyau mu kiyaye, mu ainihin wato a sa shi a cikin tunaninmu. To me manufar yin barkwancin? Me manufarsa? Ana yi ne litatyib khatiril ghairi, ka yi dan ka faranta wani sai ji daɗi. Babban manufarsa shine ka faranta wa ɗan uwanka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya faɗa a cikin hadisi sahihi cewar wa an talqa akhaka biwajhin taliq, duk lokacin da ka haɗu da ɗan uwanka ka haɗu da shi da fuska sakakkiyar fuska, ba wai ƙuntatacciya ba. قال حدثنا هناد ابن السري قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي التياح عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخالطنا حتى يقول لأخ لي صغير: يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ قال أبو عيسى: وفقه هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمازح Wa fihi annahu kanna ghulaman saghiran faqala lahu ya Aba Umair. Wa fi annahu la ba'sa an yu'ta as-sabiyyu at-tayra yal'abu bihi ko liyal'aba bihi, wa innama qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya Aba Umair ma fa'ala an-nughair, li'annahu kana lahu نغير يلعب به فمات، فحزن الغلام عليه ومازحه النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا عمير ما فعل النغير. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya ruwaito shi da Imam Tirmidhi da sauran malamai, kuma hadisi ne sahihi ingantacce. Jawabi akan sa ya gabata. Anas ɗan Malik shi ya ruwaito mana, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna, yana fa cakuduwa da mu. Al-mukhalata cakuduwa, ma'ana annabi yana shiga cikin su. Annabi ba sarki bane ko jagoran da shi kullun nesa ake da shi, ba shi bane. Ba mutum ne wanda yake mutanensa sai sun sha wahalar haɗuwa da shi ba, kullum yana tare su. Kowa yana ganin zamansa, kowa yana ganin tashinsa. Duk mulkinsa da sarautarsa da matsayinsa bai kai ga ba za a ga zamansa ba, ba za a ga tashinsa ba. Yana cin abinci da su. Kun ga dai babu masarauci da ya kai annabi ko? To yana zama su ci abinci kwano ɗaya a fili, kowa yana gani da sabon shi. Kai, annabi sallallahu alaihi wasallam abin hawa yakan hau jaki ya goya mutum. Duba dai jaki. Kana yurdif, yakan hau raƙumi ya goya wani a bayan shi. Sukan sha ruwa su bashi ya sha. Yakan yi alwala tare da su. Suna masa aski a gaban mutane a fili, za a zo a ɗauko abin aski a yi masa. So ba su da matsalar yaya za su haɗu da shi ko ya musu nisa, don shi murabbi ne, mai tarbiyya ne, kuma waɗannan mutanen aka ce ya tarbiyyantar. Shi sa Allah ya sauƙaƙa mu'amala da shi, bayi da wahalar mu'amala, shine saƙon. Kullum suna tare da shi. Ya ce har wata rana annabi yake cewa wani yaro ɗan uwana ƙarami, hatta ya ƙula li akhin li saghir, yakan gaya wani yaro na ƙarami ɗan uwana Aba Umair, sunan yaron Aba Umair. Umair a larabci yan uwana tasghir ne na Umar. Akan ce Umar sai a ɗan karanta shi, shine tasghir, sai a ce Umair. Akan ce walad a larabci sai a mai tasghir a ce wulaid. Ya kai ɗan yaron nan, ma fa'alan nughair. Nughair shi ma tasghiri ne na nughur, ɗan ƙaramin tsuntsu, ‘yan ƙananan tsuntsayen nan. To yaron yana da ɗan tsuntsu da yake yin wasa da shi, ƙaramin yaro ne, yana da tsuntsu da yake yin wasa da shi. To sai wata rana tsuntsun ya mutu. Ka san yaro da kayan wasa, wata rana ya nemi kayan wasansa bai samu ba, yini zai zaga yana cikin damuwa, yarintar kenan. To sai tsuntsun sai ya mutu, lokacin sai ya ƙare. Sai annabi ya ga yaron nan yana cikin damuwa. Barkwanci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasa da yake yi da yara da manya. Sai zo ya samu ɗan yaron nan yana masa wasa, yana cewa ya kai ɗan wannan yaro, ina ɗan tsuntsun kan nan? Ina so ku lura da uslubin. Me yasa yayi wannan? Dan ya nuna wa yaron kusanci da shi, sannan kuma a matsayinsa na babba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yana wasa ma da 'yan yara ma. Ba ni ne da kai ba, tsakaninmu da su duka sai zagi ko rankwashi. Annabi baya haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Shine Abu Isa Tirmidhi ya ce fiqhun wannan hadisin, abin da za a fahimta, abin da kuma za a gane akan wannan hadisin shine wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa yaron ne wasa. To ana so a rinka yi wa yara wasa, ane musu barkwanci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu kanna gulaman saghiran, yayi wa yaro ƙarami alkunya, ya sa masa Aba Umair, kaman Abu Umar sai Aba Umair, ya ce da shi Aba Umair. Wa fihi annahu la ba'sa an yu'ta as-sabiyyu at-tayra liyal'aba bihi. Tirmidhi ya ce rahimahullah, wannan hadisi yana nuna mana babu laifi a samu ɗan ƙaramin tsuntsu na wasa a bawa yaro. Ba laifi ba ne don ka sai wa yaron ka ɗan tsuntsu don ya yi wasa da shi, ko mai rai ko mara rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama innama qala ma fa'ala an-nughair li'annahu kana lahu nughrun ko nughairun yal'abu bihi famat. Yana da ɗan wannan tsuntsu yana wasa da shi, sai tsuntsun ya mutu. Fa hazina al-gulamu alayhi, yaron sai bakin ciki ya ji bacin rai. Fa ma za annabi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Umair ma fa'ala nughair. To shine manzo Allah ya masa dan barkwanci, yana masa wasa, yake cewa ma fa'ala an-nughair. Wannan duk Anas ne yake ba mu labari irin kyakkyawan alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yara. Annabtansa da manzancinsa bai bar yara ba, su ma sun amfana da shi, sun fa'idantu da shi. Da'awarsa da'awa ce wacce take mai faɗi sallallahu alaihi wa sallama. To a nan gurin kun san akwai matsalar da malamai suke tattaunawa. Me hukuncin a ɗauki tsuntsu a hana shi yawo, a ajiye shi a cikin keji? Allah ya yi tsuntsu yana yawo a duniya ko yana shiga ko ina, to kai ka kama shi ka sa shi a cikin ƙafas. Ƙafas shine keji. To me hukuncin haka? Akwai malaman da suka hana, yan neman freedom na tsuntsaye kenan, ko ba ka ba ne? Cewa yaya Allah ya halicci wannan abin. Yanzu muna tattauna ne a matsalan fiqihu jama'a, mun gama wannan matsalar. Shin ya halatta mutum ya kama wani tsuntsu mai yawo ya turke shi? Babu nau'i na takurawa? Yaya za ka ɗauki wani abu mai rai wanda yake yana yawo yana shakata ka ɗaure shi wuri guda, kai amfani da shi? Wasu suka ce akwai matsantawa, akwai takurawa, bai halatta ba, ka bar shi yayi yawansa. Amma an halatta mana mai farautar. Amma shi da yake rayuwa akan bishiya, yake rayuwa a wajen ruwa, yana rayuwa a daji, ka ɗauko shi ka sa shi a keji, ka ɗaure shi, ka rufe shi kullum kullum fa yana cikin wannan kejin kullum, har ajali ya same shi, ko kuma in na ci ne a cinye shi. Suka ce akwai matsantawa. Wasu malaman suka ce a'a, babu matsantawa, tun daga annabi ya ga yaro an kama masa tsuntsu an sa masa shi a keji yana wasa da shi, da hakan bai halatta ba, ai da zai hana, da zai ce a daina kama tsuntsaye ana ɗaure su ana ajiye su. To wannan da annabi ya masa wannan wasan ya ga yana da wannan tsuntsun kuma bai hana ba, dalili ne na halaccin haka. Suka ce bugu da ƙari shine ya zama an samu abinci da za a ba tsuntsun. Haram ne a ɗaure tsuntsu ba a ba shi ci ba a ba shi sha. Amma in ɗan adam yana so ya yi wani amfani da shi, to daman Allah ya hore su ne waɗannan halittu don amfanin ɗan adam, ga waɗanda 'yan adam ɗin suke da buƙata. To ba laifi ba ne don an ajiye tsuntsu a keji, ya halatta ajiye tsuntsu a keji don a yi amfani da shi.
Wasu malamai suka ce daga cikin ma'anar kalmar Umair ɗin nan ana nufin kamar mai nisan kwana. Annabi ya ce da shi Umair ne, ya masa wannan alkunya, yana fatan Allah ya sa yaron nan ya girma har shi ma ya zama uba. Wannan sirrin da ke cikin kalmar Umair ɗin, Allah ya sa ya zama mai wato tawilul umri, mai tsawon kwana. Yanzu yana ɗa yana ƙarami har shi ma ya zama uba, hatta ya sira aban. An kwaɗaitar da a rinƙa yi wa yara wasa, a rinƙa yi musu barkwanci. Mutane suna da ɗabi'u kala-kala. Wani za ka ga yana son yara, wani haka Allah ya shi mutum ne mai son yara. Ko yaro ka zo da shi dole sai ya masa wasa. Ba yanda za a yi ya ga yaro bai masa wasa ba, zai wahala. Ku lura da kyau, wasu mutane ɗabi'atan haka Allah ya yi su. Kuma yaron nan ko nasa ne ko ba nasa ba, ko ɗan wani ne ko ɗan wata ce, to daman yaransa kan daman wannan min babi aula. Akwai mutumin da kuma baka taɓa ganin sa yaro ba sam, shi kuma ƙasi ne. In an ce ƙasi, busasshe, ƙeƙashashe ne shi, ba yi da rahama, ba yi da jin ƙai, bai da tausayi. Ko ‘ya'yansa ba za ka gan shi da ƙananan yara, wai ‘ya'yansa wai suna zuwa wajensa ba. Da ya zo za su ku tashi ku tafi gurin maman ku, tafi ku tafi, kar ku sake dawo nan. Ko kuma in yara sun matso wurinsa ya rinƙa yi wa uwa faɗa, ya yara su zo suna damuna, kar ki sake barin yara su zo na. Ba za ki ka taɓa ganin sa da yaro ba. Ya ya ɗauke shi, ya ya je wani wuri da shi, ya ya zauna a gida yana cin abinci da yaro. Ya yi wa yaro barkwanci baya yi. To jama'a, wannan mummunar ɗabi'a ce, mummunar ɗabi'a. ‘Ya'yanmu suna da haƙƙi a kanmu fa. Kai ba ‘ya'yanmu ba, ‘ya'yan wasu ma suna da haƙƙi a kanmu. So mu zauna da yaranmu, mu rinƙa cin abinci da su, tarbiyya ce. Wata rana za ka mutu, irin shiga jikinsu da kai, tarayyar da kake da su shine zai sa in ka mutu su rinƙa yawan tuna ka, su ne maka addu'a. Amma irin iya nesantan 'ya'yanka da kai, iya kuma developing na rashin damuwa da kai da kake yi da za su yi a cikin zuciyarsu. Na'am, wanda kake tare da shi kullum shine in ya rabu da kai zai ji damuwa. Wanda baka tare da shi idan ya rabu da kai damuwar ba ta da yawa. Kuma ina jin ya kamata 'ya'yanmu ne ya kamata ya zama su suka fi kowa tunawa da mu wajen yi mana addu'a bayan mun kwanta. Dan shi ne kake da hakki na kusa-kusa a kansa da ya yi maka addu'a. So wannan bushewa da wannan ƙeƙashewa da muke yi wa 'ya'ya da yara, wannan ba daidai ba ne. Dan cin abinci yana da kyau, mutum wata rana Allah ya ba shi dama yana zaune ya ce a sa masa abinci tsakaninsa da yaransa su ci. Suna da haƙƙi, ubansu ne, gidan wa za su je su ci, da wani uban za su yi? Ubansu bai musu ba sai wani ya musu? A'a, wannan ba daidai ba ne. Ɗan tafiya haka wani lokacin za ka yi tafiya ka ɗebi yara ku tafi da su, yana da kyau. A cikin tafiyar da za ku yi za ka yi musu darussa da yawa. In ka ga wani abu mara kyau sai ka nuna musu, kun ga wannan kar ku yadda ku yi, bai da kyau. Ko ka ga wani yana cikin wani yanayi mara kyau a rayuwa sai ku ce kun ga wannan me yasa ya zama haka? Saboda kaza. Amma an ga wani mai ɗabi'a mara kyau ko mai shaye-shaye ko wani ce to kar ku zama irin wannan, kun ga wannan saboda baya karatu, saboda wannan bai da ilimi. Amma in ka yi ilimi ba za ka zama haka ba. To kaga ka nuna mai ilimi yana da muhimmanci. Akwai abubuwan da zai rinka gani kaza, wani yaron in ya gani zai ce abba me yasa ya wannan yayi kaza, abba ya aka yi kaza, kana yi kana ba shi labari. Wallahi wannan tarbiyya ce mai kyau. Haka wajen cin abinci, in za ka zauna da 'ya'yanka kuna cin abinci da su, to lokacin za ka iya fahimtar sun iya cin abincin ko ba su iya ba. Za ga wani baya cin na gabansa, yana yawo ne, ya tajawwal fil qasa, hannunsa yana yawo a cikin kwanon cin abinci. Sai ka gyara masa, ka ce kai ba haka ake cin abinci ba, kaga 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 yadda ake, to ba zai manta ba.
Idan an sake dawowa wani karin yayi, sai ka daɗa gyara masa. To baka ci da shi ba, mahaifiyarsa bata ci da shi ba, ya za a yi a gane baya yin mai kyau? Sai wata rana ya je wani guri tarbiya, sai a ce baka iya tarbiya ba. So da Allah duk yana da kyau mu kula da wannan da ainihin wato hakkoki na 'ya'yanmu. Shi kansa wannan wani babi ne malam, huququl atfal, rubutu aka yi, hakkoki na yara ƙanana da muke tarayya da su. Kuma rashin uba ko rashin uwa ciwo ne ba ƙarami ba ga ainihin wato 'ya'ya, musamman ga ƙananan yara wanda ba su samu girma ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito saboda tsabar son yara, sallah yake zuwa yake yaran nan jikokinsa Hassan da Husaini suna hawa gadon bayan shi fa malam. Kana sallah yaro ya hau gadon bayanka. Yakan yi sallah yana karatun Qur'ani yana sallah domin muhimmancin sallah, amma fa malam yana rungume da ɗaya daga cikin yaran na Hassan da Husaini, yana riƙe da shi haka. Allahu akbar, yana riƙe da yaron yana yin sallah da shi. In ya zo zai yi ruku'i ya sunkuya ya ajiye yaron. Idan ya yi sujada yaron ya hau gadon bayansa. Idan zai tashi ya taso a hankali don kai ya jefar da shi. Duk annabi yana wannan. Yanzu ni da kai 'ya'yanmu sun samu wannan mulatafa da wannan tausayawa a wajen iyayensu. Akwai mutumin da kuma zaka ga shi ɗabi'arsa 'ya'ya maza su yake harka da su. Ba za ka taɓa ganinsa yana da 'ya'ya mata amma suna nesa da shi, tsoronsa masu ke. 'Yarsa mace ba ta isa ta zo wajensa ba, kuma ba ta isa ta zo ce masa abba kaza ba, ba zai yiwu ba. Shi da mata sun zo ce ku tafi wajen mamanku, amma yana tare da maza. Akwai iyaye matan da su ma kuma suna da wannan 'ya'ya matan su ne suke kusa da su, 'ya'ya maza kuma babu, kora ake yi. Shi ma duk wannan kuskure ne, ɗanka ɗanka ne, da mace da namiji duk ɗaya ne. Kuma ita kanta ya mace ita ta kuma buƙatar ta samu kusanci da kai da wuri-wuri da tarbiyya don za ka rabu da ita. Iyakacin yadda za ka zauna da yarka tana zuwa shekara 10 ka fara tunani ya za ka kammala da ita ka rabu da ita. Shekara 10 ya za ka yi ka tura ta yi aure, shekara 20 kaza, shekara kaza da sauransu. So da Allah mu kula da wannan, yana da muhimmanci. Za mu koya daga cikin akhlaqun nabi, shine amfanin karanta irin waɗannan hadisai. قال حدثنا عباس بن محمد الدوري قال حدثنا علي بن الحسن الشقيق قال أنبأنا عبد الله بن المبارك عن أسامة بن زيد عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قالوا يا رسول الله إنك تدائبنا قال إني لا أقول إلا حقا. حديث الترمذي الله قال مسيد حديث حسن. أبو هريرة yake cewa ya manzan asabai suna cewa ya manzan Allah innaka tudaibuna, kana yi mana wasa, kana yi mana wasa, ma'ana kana mana wannan barkwancin da muke magana. Sai ce to amma fa ina sanar da ku inni la aqulu illa haqqa, duk wasan da zan muku babu abin da nake faɗa sai gaskiya. In ka ga na gaya maka magana to gaskiya ne. Ko yara baya musu wasa wanda yake gaya musu magana wanda ba haka take ba. La yaqulu illa haqqan. To kai ma sai kai koyi duk abin da zaka faɗa din ka faɗi gaskiya. Kada ka yi wa wani wasa kai ƙarya. Kada ka yi wa 'ya'yanka wasa kai musu ƙarya. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Kawai mutum ya zo ya faɗi abin da bai zai yiwu ba, kana yi wa yaronka wasa ka gaya masa, ka ce zan sai maka jirgin sama. A ba a karmakalla. Ai wanda ka ce za ka sai masa jirgin sama na roba ya fi. Ko ka ga wata katuwar mota tana tafiya ka ce zan sai maka wannan mota. To ya riga ya sa shi a ransa zai ce ba abba baka sai mun motar nan ba. Ka yi masa abin da za ka iya yi. Abin da ya wuce ka'idarka ko ya wuce ɗaƙarka sai ka ce masa to in an samu za a yi. Shi yaro ba ruwansa. Zai ga katon gida kuna yawanci ce abba ka sai mun wannan gidan, sai ce to Allah kawo kuɗi, ka yi addu'a Allah kawo kuɗi, shikenan. Amma ka ce zan sai maka to fa zai yi ta faɗa ne. Yawa shukran. Ka ce zan sai maka to zai yi ta faɗa ne. Ya ce ai abba na ya ce zai sai min kaza, kuma har ka zo ka mutu baka sai masa ba, ya ce yana bin abbansa bashin gida. To ya kamata mutum ya kiyaye. Ma'ana dai mu gina ko wasan za mu yi da yara, mu gina su akan abin da yake shine na daidai.
To wannan kenan. Sahabban Annabi, Allah ya ƙara musu yadda, suna gaya wa manzon Allah cewa yana musu wasa ɗin nan dan su san shin wannan abin da yake musu wasan da gaske ne ko ba da gaske ba. Sai ce ai baya gaya musu magana in ba ta gaskiya ba. To ba a son kenan yin ƙarya a cikin wasanni irin wannan da muke faɗa. Hadisin yana nuna mana mutum musulmi duk abin da zai yi kiyaye mutuncinsa. Zubar da mutunci shine ƙarya. Duk wanda zai wata mu'amala ya ƙarya ko da wasa ko da wannan ba daidai ba ne. Kenan as-sidqu matlubun fi kulli hal. Gaskiya ɗin abun buƙata ne a cikin kowane hali. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حميد عن أنس بن مالك أن رجلا استحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني حاملك على ولد ناقة، فقال يا رسول الله ما أصنع بولد الناقة؟ فقال صلى الله عليه وسلم وهل تلد الإبل إلا النوق. وانا حديث إمام الترمذي da Imamu Abu Dawuda da Imamu Ahmad duk sun ruwaito wannan hadisi. Hadisi ne sahihi ingantacce. Riwaya ta zo kamar yadda Anas ɗan Malik ke cewa wani mutum ne istamala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai wato ya nemi ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abun hawa, shine kalmar istahmala, ko kuma ya nemi talaba ma yahmilu alai, abin da zai rinka ɗora masa abun hawa dai kawai, ko ya ɗora masa kaya ko shi ya hau da kansa. Inni faqala inni hamiluka ala waladi naqatin, zan ɗora ka, yake gaya annabi kenan, zan ɗora ka akan wato ‘yar taguwa, waladu naqa, ‘yar taguwa. Annabi ya ce to ni ko me zan yi da ‘yar taguwa? Me zan yi da ‘yar taguwa? Za ka ɗora ni, za ka bani abin hawa, sai ka ce za ka ɗora ni akan ‘yar taguwa. Ai shi mutumin ka yake cewa me zan yi da ‘yar taguwa? Manzo Allah ya ce zan ɗora ka akan ‘yar taguwa. Sai shi ya ce ci ba me zan yi da ‘yar taguwa, kamar ya ɗan rena ne. Shine annabi yake ce da shi a ya damun raƙuma me suke haifa? Ai kowane raƙumi sai ya zama ɗa, ko wahal talidu al-ibla illa nuq. Ai kowace taguwa ko kuma kowane raƙumi ai sai ya zama ɗa kafin ya zama babba. Ma'ana kamar ka ce yanzu duk wani mutum ba sai ya zama yaro kafin ya zama babba ba. Duk abin da yake yana tafiya marahil, mataki mataki mataki, ai dole sai ya kai wannan mataki na karanta sannan ya zama babba. Wani mutum ne kamar yadda muka faɗa a hadisin ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tambayansa dabba da zai hau. Shi ya zo wajen Annabi yana tambayan Annabi sallallahu alaihi sallama a ba shi dabba da zai hau. Sai Annabi ya ce to barin baka yar ƙaramar taguwa da zaka je ka hau. An ce waladun naqa ana nufin saghira, ƙarama, ba wai babba ba. To kamar sai yake ganin cewa yau ya zan hau yar ƙarama, la tasluhu lirrukubi, ai bata kai a hauta ba. Shi yasa ya ce to ba ta da wata fa'ida, me zan yi da ita? Sai Annabi sai yake masa wasa, sai yake cewa a to duk taguwa kan ko babba ko ƙarami ai duk dai raƙuma. Taguwa ɗin ta mace raƙumi jama'a shine taguwa, saboda yara, taguwa ta macen raƙumi ce duk abin da suke haifa ai ƙanana suke haifa, daga baya ne suke zamantowa manya su girma kenan. To wannan hadisi yana nuna mana Annabi yana yi masa wasa ne tun daga ya faɗe shi ne a fuskar wasa da barkwanci yake gaya masa wannan kalma ɗin. Sannan yana nuna mana Ashe akan zo wajen annabi ma a nemi taimako a wajensa kuma ya bayar bi qadar al-istita'a sallallahu alaihi wa alihi wasallama. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه. Kula da wannan hadisin yana ɗauke da shi kuma abin mamaki ƙwarai da gaske da abin wato jinjina wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Anna rajulan min ahli albadiyati kana ismuhu zahiran wa kana yuhdi ila annabi sallallahu alaihi wasallama hadiyatan min albadiya فيجهزه النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن زاهرا باديتنا ونحن حاضروه. وكان صلى الله عليه وسلم يحبه وكان رجلا دميما. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يوما وهو يبيع متاعه فاعتضنه من خلفه وهو لا يبصر فقال من هذا؟ أرسلني. فالتفت فعرف النبي صلى الله عليه وسلم فجعل لا يألو ما ألصق ظهره بصدر النبي صلى الله عليه وآله وسلم حين عرفه. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يشتري هذا العبد؟ فقال يا رسول الله إذن والله تجدني كاسدا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لكن عند الله لست بكاسد، أو قال أنت عند الله غال. حديث إمام الترمذي ne ruwaito shi. Anas ɗan Malik ya ruwaito mana hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya sahihiya. Wani mutum cikin mutanen ƙauye, ahlil badiya, badiya daga badawi ne ko badawi, badawi mutumin ƙauye, albadu ƙauye, wa ja'a bikum min albadwi ƙauye kenan. Albadawa rayuwa ta ƙauyanci ko rayuwa ta 'yan ƙauye. To wani mutum daga ƙauye ya zo gurin annabi. Kun ga wannan yana nuna mana ashe a zamanin manzo Allah ma akwai birni akwai ƙauye, kuma shi annabi ɗin a birni yake, kuma akwai 'yan ƙauyuka da suke shigowa wajensa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sunan wannan mutumin Zahir. Sunansa me? Zahir. Zahir da zaira ba zuwa ba. Ɗabi'ar mutumin nan idan ya zo yakan zo da manzon Allah da zigege. Yuhudi ila nabi sallallahu alaihi wasallama hadiyatan min albadiya, yana zuwa da manzon Allah kyauta zigege. In an ce zigege, ina irin ɗan abin da ake zuwa da shi ɗin nan daga yar kyauta dai da mutanen ƙauye suke kawowa, ko wani ya guzuri ya kawo maka wani abu haka daga ƙauye. Kun ga jama'a, shi ɗabi'ar mutumin ƙauye tun a dacen sun ginu akan karamci. Mutanen ƙauye suna da karamci. Ka duba wannan tun zamanin annabi ne. Idan zai taho baya taho hannu banza. Kuma haka har yanzu mutanen ƙauye suke, in banda wanda birnanci ya lalata su. In dai mutumin ƙauye ne ɗan uwanka zai zo, to wallahi bai taho hannu banza ba. Sai dai kaga ko sun ɗauko ko tsintsiya an taho da ita, ko ya ɗan siyo ƙwai ya kawo maka, ko ya siyo tumatir haka. Ba wai fa baka da shi a birnin ba, kana da shi. Ko su siyo kuka, ko a siyo kuɓewa, ko a siyo ɗan ɗinya ko kaɗanya, irin dai abubuwa dai na rayuwar ƙauye. Wani lokacin ma za ga abu ne na sha'awa, a birni ma babu shi. To haka suke, ba sa zuwa a banza. Ko kaga ya taho da kaji ko ta taho da kaji. Haka irin wannan mutanen ƙauye masu kawo ziyara da kaji, ai kaga abin sha'awa ne wannan, ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. To shi yasa za ga misalin wani lokacin idan mutane da ƙauye sun zo ziyara gida, kaga yara suna murna saboda sun san dole ba zai taho ba hannu banza. To jama'a, wannan ɗabi'a ce mai kyau, amma birnanci ya kashe ta yanzu. Yanzu mun buga muku misali, mutum ne zai tashi daga nan garin Kano zai tafi gidan ɗan uwansa Kaduna, yana cikin ni'ima, yana cikin wadata. Wallahi haka zai buga motarsa ya tafi.
Ya shiga gidan nan, lemo da ayaba ba zai iya tsayawa a bakin titi na 500 ko na 200 ya siya ya kai wa yaran gidan ba. Daman baƙi na birni karta san kar ne sam, zai wahala. Amma kuma yana so fa idan ya je shi a kyautata masa, yana so kuma idan ya je shi in zai tafi wataƙila a masa mutunci. Wani yanzu za ka dawo ba zai bar ka dawo haka ba, ka je masa baƙunta sai ya zuba maka kaya a ɗin motanka. Amma kai da ka zo za ka shigo gidansa, ko lemo baka iya saya ka kawai 'ya'yan shi ba. Tsakani da Allah mu tsaya mu yi wa kanmu ƙiyamul laili. Yanzu sayan dozin lemo ɗaya sai gagare mu. Ayaba ta ₦200, 500 da za ka cire ka siya ka kai wa wani da za ka yi mai ziyara, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. To wannan tauri da wannan rowa da ta shige mu ya kamata mu yaƙe ta, mu gyara. Wallahi da daɗi malam, ko abokinka ne zai zo gidanka ziyara sai ya tsaya a bakin titi ya ɗan sai lemo, kai tsaya in sayo yaran abokina lemo ko in sai musu wannan, da daɗi. Ko zai shigo sai ya sayo kankana da ayaba aka kawo gida, duk ba wani abu ba ne da zai fi ƙarfinka, za ka iya yi. Amma shaiɗan bai zai bari ka yi ba, sai a kai bari kawai kar ka yi. Haka muke zuwa, muna zuwa gidan mutane ba ma ba su komai, kuma wai ana ganin wai an waye ne. Wannan yahudanci ne, wallahi yahudanci ne. Rowa ba ta da wani amfani, la khaira fiha. Annabi ce tahadu tahabu, ku rinka yin kyauta. Duk wanda kake masa kyauta wallahi zai so ka, kai ma za ka so shi. Sirrin kyauta kenan. In dai mutum zai ɗauki wani abu na abu komai ƙarancin sa ya baka kyauta, wallahi za ka ji daɗi kana son shi. To amma wannan sunnan tana nan tana nema ta mutu, mu kashe ta saboda kasawa da bushewar rayuwa, da rayuwa irin ta Yahudawa, rayuwa irin ta Turawa, rayuwar boko, rayuwar ananiya, ta kaina ta kaina nake. Shi bai zai yi ba. Ka san wani shi dama ya lissafi a iya watan nan iya kuɗin da zai kashe, ya riga ya gama lissafa, ya riga ya ɗauki albashi ya rubuta kaza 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 zai so. Duk wani abu da baya cikin wannan abun da ya rubuta to shi fa ba zai kashe ba. Ya yi tafiya ne ya je gidan wani, ai baya cikin tsarinsa saboda bai ce zai yi ba. Haba Ustaz. So da Allah mu yi ƙoƙari mu gyara. Yanzu dai ga yau ga mutumin ƙauye ne ya zo gurin manzon Allah, ashe wai yana zuwa yana kawo annabi wai kyauta. To abu na biyu kuma wannan yana nuna ashe manzon Allah yana karɓan kyauta, annabi yana karɓan kyauta. To bari ku ji shi ma irin abin da yake. Fa yujahizu annabi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yakhruj. Idan annabi ya zo zai afwan, idan mutum ya zo zai koma gidansa, zai koma ƙauyen, shi ma sai annabi ya masa shiri, shine yujahizu, ya shirya ya masa tanadin wasu abubuwa da zai tafi, ya haɗa masa kaya ya bashi. Kaga wannan yana nuna idan mutum yana maka mutunci kai ma kai masa. Haka zama kullum kai sai dai a baka, kai bara ka bayar ba, ba daidai ba ne. Kuma wannan ta'an ne gare ka, kai ma ka ɗan yi motsi ko yaya, ko yaya yana da kyau, ko yaya. Yanzu kaga ɗabi'ar da matanmu suke da shi, idan an yi haihuwa a sayi riga a kai wa wannan, ta sayi riga ta kai wa 'yar ƙawarta ko abokiyarta ko maƙociyarta, abu ne mai kyau in dai ba a mai da shi ya zamanto dole ba. Dan wasu suna mai da shi ya zama dole, tunda ni baki bani ba, ba zan baki ba, ko kuma a ta faɗa da mai gida don bai ba da kuɗin sayan riga ba. Amma abu ne mai kyau inda za a yi shi al'adance, mutunci ne. Da ba ruwanka da sayan kayan haihuwa, riga dai ta ɗan da ka haifa, ko wando ko takalmi ba a siya da. Za a tara wa ɗanka kayan da ya yi yawa. Amma yanzu gaskiya ba a yi galiban, sai na larura wanda ba yanda za a yi, dole ne. Ruwa ta shige mu da kuma tsoron talauci. Annabi shi ma sai ya kimtsa shi ya haɗa masa kaya. Manzon Allah sai yake gaya wa sahabbai, inna zahiran badiyatuna wa nahnu hadiruhu. Jama'a, Zahir shine ƙauyenmu, mu kuma mu ne birninsa. Kun gane? Zahir daga ƙauye yake zuwa, mu kuma muna birni, to shi ya zama shine ƙauyenmu. Gashi ya kawo mana kayan ƙauye, mu kuma bari mu haɗa masa kayan birni mu bashi tun a wancan lokacin. Wa kana sallallahu yuhibbuhu, annabi yana son wannan Zahir ɗin. Jama'a, Ba dangin annabi ne na jini ba, wannan zahir ɗin ba danginsa ba ne na jini, mutunci ne kawai. Sahabbai suka gane cewa kai annabi yana son mutumin. Sannan kuma wa kana rajulan damiman, mutum ne wanda yake mai mummunar halitta, damim, ugly, bai da kyan gani. Akwai mutanen da masha Allah tabarakallah haka Allah ya ga dama ya yi su, da ka gan su ka san gaskiya dai ba su dace da samun fasali ba. Allahu a'ala wa ajal, Allah shi ya fi kowa ɗaukaka da matsayi, kuma shi ya san hikimar da ta sa ya halicci wani a haka. Amma ba wai dan ya wulakanta shi ba ne, ha, ba wani abu ba ne. Wataƙila ya masa wannan a duniya, amma kuma insha Allah a lahira yana cikin mutane masu daraja a wajen shi. Rajulan damim, mutum ne wanda yake bai da kyakkyawan halitta, yana bai da kyakkyawan halitta amma yana da kyakkyawan ɗabi'a. Haka dai gashi nan ya fito. Kuma munin halittarsa ba sa annabi ya ƙi shi ba. Ku duba wata siyasa ta manzo Allah, tunda mutumin bai da kyakkyawan halitta sai kuma annabi ya nuna yana son sa, dan me? Dan ya sa son sa a cikin zukatan sahabbai, saboda su sahabbai suna son abin da annabi yake so. To kenan kaga ya kamata mu ma ko a cikin mu Allah zai jarabe mu da wani dan uwan mu muna tare da shi, ya zama ga yadda halittarsa ta zo, to ya kamata mu matso da shi kusa da mu. Yanzu akwai wanda za ga watakila a cikin mu musaki ne, watakila an samu matsala, ko yana da matsalar kafa, ko yana da matsalar ɗan hankali haka, ko kuma watakila yana cikin yarinta wani ciwo ya kama shi, ya samu dai wani yanayi mara kyau. Akwai wanda za ga ba a daidai suke ba misali, to ya kamata mu matso da su, mu rinka nuna musu ƙaunanmu, sai su ji daɗin rayuwa a cikinmu. Amma idan sun zo muna gudun su, muna ƙin su, kaga ba daidai ba ne. Yanzu akwai wanda za ga Allah ya halicce shi, da aka haife shi yana da kai ƙato, kansa duk inda ya zauna sai an gan shi wallahi. Bayi da wahala kaga ya samu hular da za ta yi mai daidai. To bai kamata mu guje shi ba. Akwai wanda za ka ga wato a goce yake, ba a daidai yake ba. Akwai wanda za ka ga bayi da lafiya sosai, ko magana yake watakila yana zubar da yawu, ko kuma yana cikin wani yanayi dai. To mu yi ƙoƙari mu tsaftace shi, sannan mu jawo shi jikinmu. Wannan zai ƙara masa jin daɗi cewa ashe shi ma ba wulaƙantacce ba ne. Amma in muka guje zai iya cewa ya Ubangiji, me yasa kaman halittar da za a ƙi ni? Ya Allah, ya kai min halittar da ƴan uwana za su guje ni? So da Allah yana da kyau mu kula da wannan, don wannan gaskiya karatu ne mai muhimmanci, yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. Ko ka ga an nesanta shi ba a damu da shi ba, kai kuma mutum ne babba, to ka jawo shi kusa da shi. Kwanan nan na je Sokoto, an gayyace ni wani babban taro haka da sarkin musulmi ya zo wurin. Yara sun haddace Alƙur'ani da yawa. To a cikin waɗanda suka zo duk manyan mutane dai da yawa gaskiya a ƙasar nan sun zo. Wato abin mamaki, cikin yaran da suka yi hadda ƙur'anin sai ga wani yaro musaki wanda yake halittarsa haka Allah ya yi shi, wato abin ba daɗi in ka gan shi, amma alhamdulillah Allah ya masa ni'ima. Kowa yana zuwa ya gabatar da karatu a gaban sarkin musulmi, a yi karatu saboda suna da ce ƙur'ani. To shi da ya zo ba zai iya zuwa ba, sai da aka ɗauko shi saboda bayi da ƙafa, irin shan inna ɗin nan ne, a shanye yake gaba ɗaya, ƙafar a shanye, hannun baya iya riƙe abu haka. Dan mun zo za mu ba da, ni na ba shi kyauta cikin waɗanda aka raba kyaututtuka a ciki, na ba shi kyauta, aka ba kyautar mashin da kyautar kayayyaki dai da kuɗaɗe da abubuwa. To da ya zo bai iya karɓa ba, hannun haka a matse haka, a yankwale haka, ƙafafuwan a mammatse. Amma kuma fa ya haddace Ƙur'ani, da aka kawo shi yana karatu, to ba za ka ɗauka yana da wata illa a jikin shi ba. Da ya riƙe speaker na ya rinƙa zabga karatu, wato ya ɗauki hankalin mutane. Amma da aka zo mumbari ne za a hau, sai da wajen mutum huɗu suka kama shi, wannan ya rungume, wannan ya rungume, haka a rungume da kasan ana ɗiban kayan wanki, aka ɗebe shi aka je aka ɗora shi akan kujera, zaman ma baya yi sai an riƙe shi haka, aka sa masa speaker na yana karatu. Wato sai da mutane suka zubar da hawaye.
Ana gama karatun nan sarkin musulmi ya tashi ya ce yana shaidawa al'umma wannan yaro daga yau ya zama ɗansa. Wallahi malam, daga yau ya zama ɗansa, kuma gaba ɗaya karatunsa a rayuwarsa ya ɗauki nauyin karatunsa har jami'a, har ya je, har koma me ma gaba ɗaya abinda zai yi wa ɗansa na cikinsa. Yana gaya wa musulmi cewa wannan ɗafa ya zama ɗansa, ya zama ɗansa. Tsohon gwamnan Sokoto Wamakko shi ma ya ɗebo kuɗi da yawa da aka kawo shi bayan an saukar da shi daga mumbarin, ya ce a kawo shi, aka zo aka dire shi a gabansu. Kaka ga kyautar da yaron nan ya samu, an faranta masa ko mutane suka ji daɗi. Me yasa sarkin musulmi ya wannan? Dan ya nuna cewa ashe mutumin da yake musaki gajiyayye a cikinmu bai kamata mu guje shi ba, bai kamata kuma mu ƙi shi ba. Yanzu yaron nan yaya kaji? Kuma ashe wannan yana nuna bai kamata musakanmu mu rinka basu a titi suna zama sai dai mu koya musu bara ba. Ashe za su iya karatu. Yaron ne yana cikin wanda suka riga ko haddace Qur'ani tar, ko bai yi komai ba insha Allah ta'ala ya zauna ya koyar da mutane Qur'ani, ko bai komai ba ya karanta Qur'ani a kaset a jaya a duniya. To wannan yana daga cikin siyasa ta zamantakewa ya koyan uwana, mu rinka matso da masu rauni kusa da mu. Kan mutum dan ya zama musaki ko ya zama yana da illa a jikinsa ko a unguwarmu, mu guje shi, ba ma iya zama da shi, ba ma bari ya zo kusa da mu. A'a, ya kamata mu faranta musu. To manzo Allah yana son wannan mutumin. Wata rana annabi ya je ya same shi yana sai da wasu, yana sai da yan talla, kuma talla yake saboda talauci mala, sai ya ɗauki kaya ya je yana sayarwa, yana talla, ya bi mata'ahu, yana sai da kaya. Annabi kawai yana zuwa malam sai ya rungume mutumin ta baya. Ina irin wasan da ake ɗin nan na wannan, ka zo ka kama mutum ta baya haka. Annabi yana wannan. Kana zaune haka baka san waye a bayanka ba, sai ya zo ya rungume ka, ya riƙe haka, ya riƙe shi gam. Ashe wai annabi yana wannan ta bayansa, sai yake cewa waye wannan, sake ni, man hadha arsilni, sake ni mana. Duk wanda dama aka zo aka yi masa haka dole ka san dai ko dai wannan kusa da kai ne, ko dai akwai dai alama, amma bai san waye ba, ko bai zai iya juyawa ba. Sai ya ce sake ni. Yana juyawa kawai sai ga manzon Allah ne. Allahu akbar. Mutumin da watakila yana ganin bai da halitta mai kyau, watakila talaka ne, watakila shi ƙauye ne, mutumin ƙauye ne. Annabi ya zo rungume shi, yana juya ya ga annabi ne. Masha Allah. Sai sakenin nan da ya ce sai ya janye ta. Wato sai ya ga ya fi son a ce annabin ya ci gaba da riƙe shi, kai ya sake shi ɗin. Daga wannan lokacin kuma duk lokacin da ya ji an riƙe shi ta baya to baya magana, dan yana tsammanin kowa annabin ne masa sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana cewa da ya riƙe shi ɗin annabi yana sai ya zo yake gaya mutane, yana cewa wa zai sai wannan bawan? Ka lura fa kai, ina so ku lura da irin barkwancin. Waye zai ɗauki wannan bawan, wa zai saye shi? Sai shi mutum yani man yashtari hadha al-abd, fa qala ya rasulullahi tab idan wallahi tajiduni kasidan. Ai ko lalle ma ya manzo Allah, in dai zaka sai da ni zaka same ni ni na fi kowa arha. In an ce kasid a larabci abin da yake wato very cheap, wato rakhis jiddan jiddan. Ce tab yanzu ni dan yadda nake manzo Allah ban da fasali, ni zaka kai ni kasuwa, ai ko in ka kai ni a sai da ni za a same ni mai mugun arha, shine tajiduni kasidan. Ma'ana ya ji daɗi annabi ya ce da shi a za a sai da shi. Kuma kaga zaka ɗauka cewa to ai tunda ba wani abu ne bari annabi ya ce ma a sayar da shi, barkwanci. Sai wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam lakinna inda Allahi lasta bikasidin, sai dai kuma kash a wajen Allah kai fa ba mai arha ba ne. Ya zahir kana ganin kai yanzu a wajen a duniya kai ba kowa ba ne ko? To ina shaida ma a wajen Allah kai ba kasidi ba ne, kai mutum ne wanda kake wato mai tsada a wajen Allah. Aw anta inda Allah ghalin, ko kuma kai lalle mutum ne kai mai tsada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. So jama'a wannan kaɗai bidoni tali kun ga ya nuna mana annabi yana da barkwanci.
Yana da wasa sallallahu alaihi wa sallama. Hadisi na ƙarshe, qala haddathana Abdullahi Abd bin Humayd qala haddathana Mus'ab ibn al-Miqdam qala haddathana al-Mubarak ibn Fadala an al-Hasan qala atat ajuzun ila Rasulillahi sallallahu ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah. Wataran wata tsohuwa ajuz, in an ce ajuz illa ajuzan fil ghabirin, ajuz in an ce ajuz ana nufin tsoho, to ana cewa tsohuwa ma ajuz. Ta zo gurin manzon Allah ta ce udu Allah an yudkhilani aljanna. Kawai ita abu ne ce kai ka roƙa mun Allah, Allah ya shigar da ni aljanna. Fa qala ya ummu fulan, sai annabi ya ce ya ke maman wani, innal jannata la tadkhuluha ajuzun. Ina shaida miki aljanna fa tsohuwa ba ta shiga aljanna. An ku fahimta? Kawai zuwa ta ce annabi ka roƙa mun Allah ya shigar da ni aljanna, sai ce ya ke maman wani, ai aljanna tsohuwa ba ta shiga. A'a, fa wallat tabki, malam ta juya ta ta kuka, matan nan kuka kuka kuka. Annabi yayi dariya yace akhbiruha annaha la tadkhuluha wa hiya ajuzun. Ku ba ta labari, barkwanci nake mata, ba cewa nake yi kwata kwata tsohuwa ba ta shiga aljanna ba, amma bata gane ba ne, wato na mata barkwanci ne. Ina nufin ai duk wacce take tana tsohuwa ai ba za ta shiga aljanna tana tsohuwa ba, tana shiga aljanna ne tana yarinya. Shiga shi Allah yana cewa inna Allah yaqulu idza inna ansha'nahunna insha'an faja'alnahunna abkaran uruban atraba. Yace gashi nan bata karanta ba cikin suratul waqi'a. Allah ya ce lalle mun shirya su mata a gidan aljanna, mun shirya su, ko mata aljanna mun shirya su, mun kimtsa su, muka sanya su su zamanto wato ‘yan mata abkara, babu tsohuwa aljanna. Haka ne abin da annabi ya faɗa, ba ja, ba tsohuwa, ba wata macen da za ka ganta tsohuwa aljanna, babu. Allah ya ce waje allahunna abkara uruban atraba. In an ce urub, mazajen suna son su, atraban masu daidaitattun shekaru. Matan aljanna uruban atraba, mazajen suna son su. Kuma duk wata mace da ka ganta aljanna to ta wani ce, ba wasu mata da suke zama on their own, babu. Atraban masu daidai shekaru, ƙananan shekaru, irin wato yadda Allah maɗaukin sarki wato ya so. Kuma wani ƙarin bayani, ana cewa atraban waɗanda sun yi daidai da shekarun mazajensu. Allah zai daidaita shekarunsu da mazajensu, kar wani ya ce an ba shi tsohuwa da tafi ƙarfinsa ko na makamancin wannan. Haba, sai matan nan sai ta ji daɗi, ta yi murna, daga kukan kuma sai ta dawo tana kukan farin ciki. So wannan jama'a yana nuna mana manzon Allah yana da barkwanci sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma yana faranta wa mutane. To yana da kyau mu rinka yin barkwanci, sannan mu rinka faranta wa mutane. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.